Aƙidar ku ɗaya ba, kamar Sheikh Yusuf Asadus Sunnah, an sha jin kuna bugawa. Yanzu ka daina yin munakasha ne ko me ya faru?
To, wato abin da ya faru, daman ne harkan debate ba harka na bane. Amma me yasa na shiga issue ɗin Malam Musa Asadus Sunnah a lokacin? Ni ina da wani abu, duk abin da na san in ina so in magana a kan shi saboda manfa'ar maganar, sai na ga wani ya yi magana kuma ta isar da irin saƙon da nake sa isarwa, ni bana magana akai.
To, an wuce wannan.
To ai ni daman ba ina so in yi magana ba ne dan ajina ce. A'a, ina so in yi magana ne dan ta yi amfani. To idan na ga wani ya rigaye ni yayi, ya wakilce ni. Dama ai abubuwan nan duka dai furudul kifaya ne. Ba dole ba ne sai na yi. So lokacin da na shiga case ɗin Malam Musa Asadus Sunnah, a gaskiyar lamari lokacin na samu labari a Kaduna ba malamin Izala matashi da yake da farin jinin matasa kamar Malam Asadus Sunnah a wannan lokacin.
kamar Haka ne.
Sannan yana abubuwa, yana mana illa sari kanoki, mutane da yawa ba su fahimci abin da yake ba.
Kamar wace irin illa?
Irin kawai ya ƙirƙiri abubuwa ya ce 'yan Tijjaniya suna kaza, 'yan Tijjaniya suna kaza, wanda ba gaskiya ba ne.
To, ka bi diddigi ka ga?
A, na tabbatar. Ran nan kwatsam sai ɗauko wani littafi sunan shi Alhadiyatul Hadiya. Yana so wai zai yi magana akan ɗariƙar Tijjaniya, amma littafin maƙin Tijjaniya ya rubuta. Sai ke so ce wannan shi ne ainihin ɗariƙar Tijjaniya. Ta ya za ka ɗauko littafin maƙiyina ka ce wai shi ne zai bada tarihi na? Amma ba wanda ya damu, hankalin mutane bai kai kan wannan ba. Mutane na ɗaukan Malam Musa Asadus Sunnah irin wani rusheshen malamin nan ne. Sai na ce to bismillah, sai na shiga. Lokacin ina Morocco. Kuma lokacin sai Allah ya wani luɗufi, corona COVID-19 ta zo.
An killace.
An killace mu, ba a zuwa makaranta. Da haka ba mu da aikin komi sai dai mu yi barci, mu ci abinci, mu yi sallah. Sannan inda muke komai na rayuwa a wafare yake, saboda mu daman bakin gwamnati ne. Gwamnatin Morocco ta kai mu muke karatu, kuma komai ita take mana. Da haka ba ni da ciwon kan kowace irin damuwa. Sai na ce to ai wannan lokaci ne da zan iya mutabar wannan abubuwa in warware. Sai zamana yana yin karatu bayan sallar isha'i a Najeriyance, ƙarfe 8 ne ina zato ko 9. A lokacin yake yi karatun Alhadiyatul Hadiya. Da farko da minti 30 ya fara.
A shafin Sarki Zaki?
minti 30. A shafin shi A A shafin shi.
ko a Kibla FM? A shafinsa. A shafinsa.
Live. Daga ran da ya fara darasin farko, daga ran da na fara bin shi, yana idan ya fara daga lokacin da zai ce bismillahir rahmanir rahim, na kunna wayata na kamo shi live. Ina sauraron shi, duk nukudar da ya zo yana tattauna ta, in na ji nukudar da zan wa raddi ce sai in rubuta, in ba ta number 1 sai in rubuta. A haka da ke lokacin sallar mu yana bambanci da lokacin sallar Najeriya a lokacin. Da haka sai ya fara ma ya yi dan tafiya, sannan ma mu a ce za a yi sallar isha'i. To misali idan yana minti 12 sai aka tada sallah, sai in rubuta minti 12 a saman takarda, sai in tafi in yi sallah. Misali sai in dawo in iske shi ya kai minti 20, sai in rubuta 12 to 20, sai in kuma ci gaba da bi. Ina nufin yanzu bayan ya ƙare sai in dawo sai in kunna daga minti 12 zuwa minti 20 menene ya faɗa wanda bana nan, duk sai in musu lamba. Immediately minti 30 ko awa 1 tsakanin ni ma sai yanzu in kunna duk wannan ayoyin da hadisan da nake bayarwa na warwarar shubuhohin da yake jefawa. Ina ba wani bahasi ba ne dogo, daga lokacin da yi da lokacin da nake farawa awa 1 ne. Sai yayi zaton cewa wannan ba shi ya faɗa min ba, amma yanayin yadda muke abubuwan da yasa na fahimci fikirar shi sai ta karu. Yana zaton idan minti 30 ne karatun ba mai yawa ba ne, shi yasa nake iya yin wannan, bari ya gaji yadda ni. Sai ya mai da shi a kullun zai minti 30 30 uku. In ya minti 30 na farko sai ya kashe, sai ya dawo minti 30 na biyu sai ya kashe, sai ya dawo minti 30 na uku, sai ya karatun awa 1.
Awa 1 da rabi.
To amma a hakan ba a taɓa kwana ba. In ya gama wannan awa 1 da rabin na gama jotin, to kaga yanzu in da yana gamawa daga 8 zuwa 8:30 ne, in fara 9:30 zuwa 10, yanzu ya maka ni cikin dare. To mu da mun ba bacci muke, muna bacci da asuba ne zuwa lokacin azhar kawai. In mun gama sallar asuba, rana ta fito, mun gama aradu ne za mu kwanta, kafin lokacin azhar mun tashi. Da ba in ma ƙarfe nawa za a kai na dare ni ba ruwana.
Na'am, to da haka kuma a ranar da ya karatu ranar kake
haka na dora wa kaina wajibi a ranar da ya da nake sauke masa amsa. Da haka sai da ya maka ne sai ya zama kawai yanzu canji ɗaya na samu, Lokacin da zan fara mai raddi dare yayi. To ni a wuri na ba damuwa, ba dare ba ne ni a wurina.
Amma Watakila wasu 'yan Najeriya sun fara bacci.
To amma a haka, saboda lokacin abin ya ɗanyi trending, a haka zaka ga ana ta bi da daddare, amma ina karatun zaka ga mutane suna bi. Ƙarshe sai maganar debate ta zo. Ya yi iya ƙoƙari ya kauce yin debate ɗin da ni, saboda gaskiya daman tun da na fara mai raddi na ce, to Malam Musa, ya kamata ka fahimci cewa yanzu za ka yi fito na fito da mutumin da ni ban ce maka ina da karatu ba, amma dai zan ce maka ina da wayo sosai. Duk shige da ficin da za ka yi ka yaudari mutane, na san na ina kallon ka ta wannan hanyoyin. To da haka sai wannan abin gaskiya dai an yi abubuwa, ya yi ƙoƙarin kauce debate da ni, to amma dole ba yadda ya iya, sai ta kai an fara nuna
Tunda ka fara yin wannan debate da ɗalibinsa ne ko kafin ku haɗu da shi kai tsaye?
Shi wanda muka yi debate ɗin da shi wayata ya kira, saboda a lokacin kullum wannan yaron, ni ban san shi ba, ya nemi wayata ne. Kullum ta Allah sai ya yi voice voice da rubuce-rubuce na zagi na ta WhatsApp, ko kuma ya rubuta min wannan ta message messenger ta Facebook ɗin nan. Kullum kullum. Kawai rannan sai kira na, shi ban ma san waya yake ba, shi recording yake.
Oh, to.
Ban sani ba. To abin da ya gama kawai sai na ji Asadus Sunnah ya zo ya sanya wai na yi debate da yaron shi. Na ce ai ni bai ishe ni ba, ai ni ogan nake nema, na ruwana da wannan yaron da ba ko Ban san ya naɗa wannan voice ɗin ba, ban sani ba san.
Baka san ma ya naɗa ba.
Shi yayi abun shi, ya naɗa abun shi, ya je ya tura wa malamin shi. To ƙarshe dai malam ya yarda, aka zo aka yi abin da aka yi. To wallahi alhamdulillah, wani babban da wata nasara da nake ganin na ci a mu'amalar debate da muka yi da ko rudud da nawa Asadus Sunnah, na yi matuƙar taka rawa wajen sabko shi daga inda mutane suke zaton ya kai a mustawa ilimi. Mutane sai suka fahimci a'a, bai kai wannan mustawa ba ma kwata-kwata, har a izalar dan lokacin.
Yawa, da tambayar da zan son ce, har cikin 'yan izalar?
To ai babban shahidi a haka, lokacin da Gero ya rasu, a ta'aziyyar Gero, ai Malam Kabiru Gombe da Malam Balalau da kansu sun yi comment akan Asadus Sunnah, abubuwan ma da yake ba daɗi suke ji ba, yana da karambani, yana da yawan cika ruwa, yana da shiga abubuwan shi ko bai isa ba. Yana nan a page ɗin shi.
Eh, dama idan aka kwatanta shi da waɗancan malama ai za a ce.
To Amma ai da mutane ɗauka da suke Asadus Sunnah. Kuma akwai wani abu da na yi ƙoƙarin fito mutane da shi. Da zaka ga idan ya janyo aya zai yi tafsirinta, sai ya yi li'irabi. Sai na nuna wa mutane, wallahi tallahi duk ayar da ka ji ya yi li'irabinta, sanyawa ne yake yi a Google ya kwafo yadda ya gani a Google, haka yake kwafowa. In ma da kuskure na typing error, wallahi haka yake karantawa.
To, amma wannan zato ne ko ka?
Yaƙini, ai har na yi proving. Wani lokaci ya zo yana wani karatu, ya ciro wata aya yana da irabi, kawai sai na danna ta, sai na yi screenshot din inda ya kwafo din a Google ɗin. Kuma shi inda yake rishin wayo, idan ya tashi zai ɗauko magana a Google, idan ya sanya kalmar ko ayar, link na farko da ya bada ansar, wanda duk in kai ma ka rubuta shi zaka fara gani, shi yake kwafowa. Idan haka ba za ka sha wahala dan zaka kure shi ba. Da ya fara li'irabi, rubuta ayar a Google kawai. Link na farko da ka gani zai li'irabi ayar, shiga, zaka ga ko typing error suka rubuta haka zai karanta, shiga wata bala.
To amma yanzu kana sha'awar ku sake haɗuwa da shi?
Ai mun mahar haɗu.
Ko oh.
Ina dawowa Najeriya, gidan talabijin na menene wanda akwai wani shiri da Malam Abubakar Goron na ma yake yi a wani gidan TV a Kaduna, ko DITV ne sunan shirin, Goron Juma'a. Ya gayyato ni, nazo, na ce ni kuma wallahi da Malam Asadus Sunnah zai bada dama mu haɗu da mu haɗu, dan a san ni bana gaba da shi. Kawai dai abin da na fahimta, kaza ne ya faɗa ba daidai bane, to zan gaya mutane ba daidai bane, amma ni ba gaba nake da shi ba. Muka nema, ya ƙi yarda in same shi a gida, wai sai dai mu haɗu a restaurant. Na ce ba komai. Aka zo aka haɗu, ya ce to ai ba ka zo mu haɗu ba mu tafi ba a yi bidiyo ba. Yaran shi suka sa kyamara, aka yi raha, aka yi komai. Na ce akwai wasu gyare-gyare da na riƙa maka, na ce sako ne, amma yanzu gani ga ka zan maimaita wannan gyaran saboda mutane su fahimci irin dassi da kake wa al'umma, wato rufa-rufa. Ga abu yadda yake free balo, amma sai duk kunkune shi dan a yaudari masu ƙaramin ilimi. Na ce to yanzu ga ni ga ka zan buga misali wuri ɗaya. Sai na ɗauko wata matsala da ya tattauna a littafin Shehu Atiku na Hadiyatul Ahbabul Khillan. To sai na masa ishara da wannan. A lokacin mun yi tai, yana karanta abin da gangan, ya murɗa wuyan nassin, Ya faɗi abin da ba shi aka rubuta ba. Na ɗauko hoton wurin da ya rubutun yake daidai, na aika masa, na ce wancan abin da kake faɗa typing error ne, ga inda kuma aka maimaita rubutun lokacin da ake tahalilin ƙasidar da rubutun daidai, amma sam ya iya. Na ce to yau ga ni ga ka, yana maimaita maka. To aka dai raha, aka ƙare, aka wuce. Kwanan nan ma ba daɗewa mun haɗu da shi, an yi wani taro. So ba gaba muke da su.